Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Ni za ka yanka?
Izuwa waƙoƙi.
Ba na yin inkari, sana'a ta akwai tsari, jama'a mu rage buri da
Ga fina-finan Hausa.
Suwaye? Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba.
Gajerun wasannin barkwanci.
Ni a area nan ba. To ni ne shugaba ne.
Dan uwarka ba ci kuɗin shi. Ba ci kuɗin shi ma
Na nawa na ce?
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Saboda Allah kin kyauta mun, haka ma ake rayuwa fi sabilillahi. Eh? Ai ba haka ake rayuwar duniya ba. Shekarun mu nawa muna tare da ke.
To wai kai duk daɗe wanda muka yi baka ga ƙoƙari na ba? Ka san dai na sha baka dama a baya amma shiru ba a yi komai ba.
Na me? Saboda Allah har wani ya kawo kuɗi gidanku, ya kawo kaya, ai komai. Eh? To kin ga abin da nake so da ke kawai. A je a mayar mai da wannan kaya, ki ga iyayenki su mai da wannan kaya, zan ninka miki irin wannan kayan so uku. Ras zan ninka su so uku.
Anya kuwa iyayena za su amince a maida kayan lefen nan?
Za su yarda mana, za a ninka miki kaya. Ba dai abun duniya ba ne, ni ma zan yi ƙoƙari in kawo. Ke bara ki ji fa in gaya miki. Kin ga wannan unguwar taku, kina ganin masu kuɗi da me a unguwar nan? To billahi kaf za a iya mun kuɗin tambiya.
To ai ni ban ga alama ba. Tunda tun yaushe muke tare da ni da kai, sai yanzu da aka kawo kayan lefe na sai ka ce a tarkata su a mai da su bayan kai ba kawo naka za ka yi ba. To in ma tsaya kawo sun za ka yi, me isa baka kawo ba sai yanzu da wani ya kawo?
To saurara ki jin gaya miki, bar gani ina da yawo, ina yawo ki ganni da riga guda ɗaya ko wani abu. Abin da yasa nake yawo fa da riga ɗaya nan saboda ƴan garkuwa da mutane taku ne, wallahi taku ne.
Tunda ita kenan da kai ka fake da haka ma, ni ban ga alama.
To yanzu dai ya kamata dai ki yadda da shawara ta. Ki yadda da shawara ta, a je a maida wannan kayan. Ni zan kawo miki wanda suka ci uban wannan. In na ga dama ma Indiya za a fita ko Japan ko Ingila ko America a yi miki odar kayan a kawo miki. Ba shi kenan ba? A.
To ga shawara.
To.
Tunda haka ka ce, me zai hana ka kawo kayanka gidanmu?
Eh.
Idan iyayena suka gani in ya so sai a maida mu wancan, kai kuma sai a yi da kai.
Ba ki yadda da ni ba ne?
Yadda Shawarar.
Na ce ba ki yadda da ni ba ne?
Na yadda da kai mana, ba gashi na baka dama ba. Kawai haka za a yi.
To ni kuma kawai ban yadda ba, a je a fara mai da kayan aikin banza. Kawai na zo nema kike ki ɓata min rai? Eh, dan ma na ce ina ƙaunarki, ba wanda fa zai iya zama da ke sai ni. Eh?
Hakan yana nufin za ka yi min sagegeduwa, ni kuma san ban amince ba. Ina nan akan bakata ta in kana so na sai dai ka kai kaya gidanmu, in baka so na fi hanya.
Ga hanya, dan zan taimaka miki a baka mabushashiyar kara za ki raina mutane hankali. Aikin banza aikin wafi.
A haka din da ya kama kale ka ce kana so haka kullum. Kwana da kwanaki ko in ce shekara da shekaru muna tare da kai, kawai yanzu zaka zo ka yi min wayo, to na gano ka ba wani kayan da za a kwashe aure na zan yi na ƙyale.